Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Rundunar Sojin Sama ta Najeriya ta ce ta yi fafatawa da sansanonin 'yan ta'adda guda uku a Zamfara. Tsohon ministan kimiyya da fasaha na Najeriya Ogbonnaya Onu ya rasu. Daga ƙetare, Birtaniya ta yafe wa Somaliya duka bashin da take binta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a labaran Dala 360 wanda ke zuwa muku daga nan Dala 360 tashar albarka. A yau muna Juma'a 3 ga watan Shawwal 1445 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 11 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiyya. Tashar Dala 360 tana wa al'ummar musulmi barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Wannan saƙo ne daga tashar Dala 360. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta ce ta yi lugudan wuta wasu sansanonin 'yan ta'adda guda uku a jihar Zamfara a ranar Laraba, inda ta ce ta kashe 'yan ta'adda da dama bayan lalata wuraren nasu. Mai magana da yawun rundunar AVM Edward Gabkwet, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar Alhamis ɗin nan, ya ce an cimma nasara ne sakamakon ayyukan wani farmaki ɗaya daga cikin ayyukan da rundunar haɗarin daji ke yi a yankin. Gabkwet ya ƙara da cewa sansanonin da aka lalata na ɗan ta'addan Abdullahi na Sanda ne da ke Zurmi da Malam Tukur da ke Gusau a ƙaramar hukumar Maradun a jihar ta Zamfara. Bayan tabbatar da cewa ayyukan da suke yi na ta'addanci ne, sai jirage suka dinga antaya bama-bamai, inda kuma aka kashe 'yan ta'addan da dama. Tsohon ministan kimiyya da fasaha da ƙirƙira na Najeriya Chike Ogbonnaya Onu ya rasu jiya Alhamis. Marigayin mai shekara 72 wanda ɗan asalin jihar Ebonyi ne, ya rasu bayan gajeruwar jinya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ya bayyana alhinin rashin marigayin, ya ce Chike Onu mutumi ne ɗan kishin ƙasa wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen haɗe kan 'yan Najeriya. Chike Ogbonnaya Onu dai shi ne gwamnan farko na jihar Abia kuma jigo ne a kafa jam'iyyar APC. Kuna sauraron labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, Birtaniya ta yafe wa Somaliya bashin da take binta baki ɗaya ƙarƙashin shirin yafe wa matalautan ƙasan bashin da ake bin su, wanda matakin na nufin taimakawa Somaliya ta samu damar shiga tsare-tsare da shirye-shiryen cibiyoyin kuɗi na duniya don ta samu masu zuba jari da kuma haɓaka tattalin arziki tare da gina tsaro mai ɗorewa a ƙasar. Mataimakin jakadan Birtaniya Sam Somers ne ya bayyana hakan bayan wata tattaunawa da suka yi a Mogadishu, babban birnin ƙasar, da ministan kuɗi na Somaliya Bihi Iman Cige. A yau ina tabbatarwa da ministan kuɗi Bihan cewa Birtaniya ta yafe wa Somaliya bashi da take binta daga kashi 100, kamar yadda ya sanar a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X daga ofishin jakadancin Birtaniya. Ministan kuɗi na Somaliya Bihan Iman Cige ya yi maraba da wannan mutuntawa. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga maimaicin muhimman kanunsu da aka riga da aka ji. Kun ji cewa rundunar sojan sama ta Najeriya ta ce ta yi fafatawa da sansanonin 'yan ta'adda guda uku a Zamfara. Tsohon ministan kimiyya da fasaha na Najeriya Ogbonnaya Onu ya rasu. Daga ƙetare kun ji cewa Burtaniya ta yafe wa Somaliya duka bashin da take binta. Karin maganar mu a yau cewa yake, wankan wuta yafi ɗaya ne.
Wankan wuta yafi ɗaya ne karin maganar mu kenan a yau Juma'a. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumini Gyaɗi-Gyaɗi. Saratu Halliru Muhammad Kurna ce ta sada ni da ku. Sai ni da na karanta, Umar Ishaq Umar Sharaɗa, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bissalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.